Masu bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, barkanmu da warhaka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To wannan dai tasha ce da ke kawo sharhi akan manyan labarai da suke faruwa daga sassa daban-daban na duniya, kama daga ɓangaren tarihi da al'adu da zamantakewa, tattalin arziki, ilimi, lafiya, nishaɗi, wasanni da makamantansu. Na san kuna bibiye da abin da ke faruwa a Kano, musamman a masarautar Kano, inda ake ta dambarwa tsakanin, inda ake ta tirka-tirka a kan sarakunan Kano guda biyu, wane ne sarkin Kano ko kuma a ce wane ne halastacce a cikin sarakunan Kano guda biyu da a yanzu ake da sarakuna biyu a Kano. Ma'ana dai wato sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da kuma sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. To na san da yawa wasu za su ta tunanin wannan kamar wani sabon al'amari ne da ya faru a Kano wanda ba a taɓa ganin irin shi ba. To wannan dai ba sabon abu ba ne. Hakan ta taɓa faruwa inda a jihar Kano aka samu sarakuna guda biyu, amma tun kafin zuwan Turawa Kano. Ma'ana dai tun lokacin da Fulani suka kafa mulki, sarkin musulmi wanda shine yake naɗa sarki bayan an duba cancanta ta cewar ga wanda ya kamata ya zama sarki a Kano. To amma yadda shi tarihin ya nuna da kuma yadda masana tarihi suke faɗa shine a wancan lokaci akwai sarkin Kano Tukur, wanda sarkin musulmi na wancan lokaci shine naɗa sarkin Kano Tukur a matsayin sarki. To amma a lokacin akwai Galadiman Kano Yusuf, wanda shi kuma ya ja gefe ya naɗa kanshi a matsayin sarkin Kano, wanda aka samu sarakuna biyu a wancan lokaci. Ga Galadiman Kano Yusuf da ya naɗa kanshi sarki da magoya bayan shi, ana ta kai gaisuwa a matsayin sarki. Nan kuma ga wanda sarkin musulmi ya naɗa, wato sarkin Kano Tukur, shi ma da mutanen shi kuma yana cikin gidan sarauta. A wancan lokaci abubuwa sun faru kamar yadda masana tarihi suke faɗa, inda shi sarkin Kano ko kuma shi Galadiman Kano Yusuf da shi da magoya bayan shi suka yi shiri domin su shigo cikin gari, wanda kuma a wancan lokaci shi sarkin Kano Tukur shi ma jama'ar shi suka fita, aka riƙa gwabza dai faɗa tsakanin sarakuna biyu, wanda kuma dukkaninsu a zuri'ar Malam Ibrahim Dabo ne, sarkin Kano a daular Fulani Sullubawa, wanda kuma har kawo wannan lokaci dai zuri'a su ne suke sarauta a Kano. To a wancan lokaci abubuwa da ya sun faru inda suka riƙa wato sukar junansu, ƙarshe ma aka samu asarar rayuka tsakanin 'yan uwa na jini a dalilin wannan sarauta ta Kano, wanda kuma daga baya shi Galadiman Kano Yusuf da ya ga wanda a lokacin yana gargarar mutuwa, sai naɗa ɗan uwan shi, ya naɗa ɗan uwan shi Alu ya ci gaba da jagorantar tawagashi, kuma su ci gaba da ikirarin sarauta, duk da cewa ga wanda sarkin musulmi ya naɗa wancan lokaci, wato sarkin Kano Tukur. Daga baya dai abubuwa suka faru har suka fitar da Tukur daga gidan sarautar Kano, wanda kuma shi Alu ya ci gaba da zama a matsayin sarkin Kano daga ɓangaren sarkin Kano, daga ɓangaren Galadiman Kano Yusuf kenan. To bayan nan kuma shi ma dai a Turawa suka zo kuma suka kama Alu ɗin suka tafi da shi, inda kamar yadda tarihi ya nuna shi ma dai daga baya sarautar ta fita daga hannun shi. To wannan dai abin da muke so mu nuna shine ba wannan ne karan farko da Kano ta taɓa yin sarakuna guda biyu a lokaci ɗaya ba, sai dai akwai bambanci. Shi wancan lokaci akwai wanda sarkin musulmi ya naɗa, sarkin Kano Tukur, sannan kuma shi ɗayan da ya naɗa yake amsa sunan sarki ba kowa ba ne ya naɗa shi, shine naɗa kanshi a matsayin sarki. To amma a wannan karan, a daidai lokacin da ake da sarki Muhammadu Sanusi na biyu da kuma sarki Aminu Ado Bayero, kowanne yana kan tsari na doka, saboda shi Muhammadu Sanusi na biyu gwamnan Kano shine naɗa shi a matsayin sabon sarki bayan ya dawo da shi kan karagar mulki kamar da doka ta majalisa da suka amince ta kwanan nan ta ba da dama. Sai dai kuma shi Aminu Ado shi ma yana matsayin sarki ne shi ma bisa umarnin kotu, tunda kotu ta umarci a dakata da batun rushe waɗannan masarautu. To idan ku an bi umarnin kotu an dakata da batun rushe su, to dole ne za a ce Aminu Ado shine sarkin Kano. Bambanci kenan da abin da ya faru a wancan lokaci. Yanzu dai abin zuba ido a gani shine wane hukunci za a ɗauka daga baya, kuma wane mataki ne zai ci gaba da aiki a tsakanin waɗannan sarakuna na Kano guda biyu. Idan an ci gaba da bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, za mu ci gaba da kawo muku sharhi akan wannan batu da ma sauran batutuwa da suke faruwa daga sassa daban-daban na duniya. Kada a manta dai, idan wannan ne karan farko da aka haɗu da wannan tasha tamu, muna fatan za a yi mana subscribe kuma a riƙa yin share domin wasu su ma su gani su amfana da irin abubuwan da muke wallafa, wanda hakan zai ba da damar samun su da zarar mun wallafa.